Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin na labaran tashar SVTV muryar gaskiya. A yau Laraba 6 ga watan Shawwal na shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 25 ga watan Maris na shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa gwamnatin tarayya za ta kirkiro da shirin samar da jin kai da zai fidda 'yan Najeriya fiye da miliyan 50 a kangin talauci. Fadar shugaban ƙasa ta ba 'yan Najeriya haƙuri akan rashin samun isasshiyar wutar lantarki. Sanata Kashim Shettima ya amshi gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal da magoya bayansa zuwa jam'iyyar APC. Hukumar ICPC ta gurfanar da El-Rufai a gaban babbar kotun shari'a da ke Kaduna cikin matakan tsaro. Sunana Fatima Ibrahim Dosara, ga cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya za ta kirkiro da wani shiri da zai taimaka wajen samar da jin kai ga 'yan Najeriya, wanda ake sa ran zai fidda mutane fiye da miliyan 50 a kangin talauci nan da shekaru 5 masu zuwa. Ministan kula da jin kai da kawar da talauci Bernard Duro ya bayyana haka a lokacin wani taro, sannan ya ce shirin zai taimaka wajen tsame 'yan Najeriya daga talauci, musamman idan aka aiwatar da tsarin kamar yadda aka tsara. Doro ya ce kimanin kashi 62 cikin 100 na 'yan Najeriya na rayuwa ne a cikin kangin talauci, sannan kimanin mutane miliyan 33 na fuskantar karancin abinci, lamarin da ya ce babu wani abu da zai magance matsalar face samar da tsarin jin kai da zai taimaka wajen ƙara haɓaka tattalin arziki. A nashi jawabin, wani masani akan harkokin fasaha Adeyemi Adeniran ya ce akalla 'yan Najeriya miliyan 133 na rayuwa a cikin kunci, musamman idan aka kwatanta da yadda suke fama da matsalar ƙarancin matsugunni da rashin samun kulawa a ɓangaren lafiya da matsalar ƙarancin ilimi da kuma rashin tsaro. Fadar shugaban ƙasa ta ba 'yan Najeriya haƙuri akan rashin samun isasshen wutar lantarki tare da ba su tabbacin magance matsalar nan ba da daɗewa ba. Ministan wuta Adebayo Adelabu ya bada haƙurin a lokacin wani taro da ya gudana a Abuja. Sannan ya ce tabbas rashin wutar ya assasa kunci ga 'yan Najeriya, musamman yadda harkokin kasuwanci da makarantu da kuma masana'antu suka samu tasgaro. Adelabu ya kuma danganta matsalar daga ɓangaren gwamnati, sannan ya ce hukumomin da lamarin ya rataya a kansu na aiki tukuru domin samar da mafita. Haka kuma Adelabu ya ce gwamnatin tarayya na ƙoƙarin matuƙa domin kawo ƙarshen matsalar ta wutar lantarkin. Sannan ya ƙara tabbatarwa 'yan Najeriya cewa nan ba da daɗewa ba za a magance matsalar cikin gaggawa. Gwamnatin tarayya ta amince a raba kayayyakin kula da lafiya na kimanin naira biliyan 32 ƙarƙashin shirin kula da lafiya na matakin farko. Ministan kula da lafiya Muhammad Ali Pate ya tabbatar da haka a taron kula da lafiya na watanni 3 na farkon shekara ta 2026. Sannan ya ce wannan na daga cikin biyar yadda aka samu ci gaba a ɓangaren lafiya da kuma yadda ake inganta ɓangaren da kuma yadda za a ci gaba da basu isasshiyar kulawa da ta dace. Ali Pate ya kuma jaddadawa kwamitin kula da shirin lafiya a matakin farko cewa babu wani abu da zai kawo tasgaro wajen ba ɓangaren lafiya kulawar da ya dace a ƙarƙashin gwamnatin tarayya domin samar da kayayyakin da ake buƙata don kula da lafiyar 'yan Najeriya. Da yake ƙarin bayani akan barkewar cututtuka, Ali Pate ya ce Najeriya na ci gaba da samun alƙaluman barkewar cututtuka a kowace shekara, wanda cibiyar daƙile yaduwar cututtuka ta ƙasa NCDC ke fitarwa. A nashi jawabin, ƙaramin ministan lafiya Isaiah Adekunle Salako ya bayyana taron a matsayin wata hanyar faɗakarwar da ta dace, wacce ya ce za ta riƙa fahimtar hanyoyin da za a riƙa bi domin ba 'yan Najeriya kulawa a ɓangaren lafiya. Ƙungiyar da ke kula da hasashen yanayi ta duniya ta ce juyawar fatar ƙasa ta sauya zuwa wani mataki a shekara ta 2025, wanda hakan ya ƙara haifar da tsananin zafi da ke haddasa cututtuka da kafewar tekuna. Rahoton hasashen yanayi na shekarar 2025 ya nuna cewa za a samu sauye-sauye a wannan duniyar matuƙa, amma ba yadda ake tunanin lamarin zai haifar da matsaloli ba. Sai dai sauyin yana dab da wanzuwa a lokaci zuwa lokaci.
Haka kuma rahoton hasashen yanayin na duniya na shekarar 2025 ya nuna za a samu ƙarin kashi 1.43 na ma'aunin yanayi sakamakon yadda masana'antu ke fidda da gwalo da kuma tururin zafi, lamarin da ya nuna daga shekara ta 2015 zuwa 2025 an fi samun tsananin zafi a tarihin duniya. Rahoton ya kuma ce a wasu lokutan hayakin da masana'antu ke fitarwa ya karu da kashi 423.9 a kowace miliyan ɗaya, wanda hakan ya nuna wannan shine yanayi mafi ƙololuwa da aka samu a cikin shekaru miliyan 2 da suka gabata. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya amshi gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal da magoya bayansa zuwa jam'iyyar APC a hukumance. Taron amsar gwamnan Lawal ya gudana ne a birnin Gusau na jihar Zamfara, inda mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibril da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Nentawe Yilwatda da sakataren jam'iyyar na ƙasa Ajibola Basiru da kuma jigajigan gwamnati na shiyar arewa maso yamma suka halarta. Da yake jawabi a taron dandazon mutane, Kashim Shettima ya ce tabbas jihar Zamfara na fama da matsalolin tsaro, amma sauya shekar gwamna Lawal zuwa jam'iyyar APC za ta taimaka wajen magance matsalar 'yan bindiga da jihohin arewa maso yamma ke fama da shi. Shettima ya kara da cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya samu wakilcin shugaban majalisar dattawa a taron ya ce ɗaukacin 'yan majalisar tarayya na jam'iyyar APC sun yi na'am da sauya shekarsa zuwa jam'iyyar mai mulki. A nashi jawabin, gwamna Dauda Lawal ya yi alkawarin yin aiki tukuru da jam'iyyar APC domin ganin ta kai duk wani matakin da ya dace a zaɓen shekarar 2027 da ke karatowa. Takaddama ta sake barkewa a jam'iyyar adawa ta PDP sakamakon yadda gwamnonin jam'iyyar suka ki amincewa da batun sasanci da shugaban jam'iyyar da sakatarinta ɓangaren Nyesom Wike suka buƙata. Bayanin haka na zuwa ne a lokacin da Samuel Anyanwu da Abdulrahman Muhammad suka bayyana 'yan takarar sakataren jam'iyyar na ƙasa da kuma shugaban jam'iyyar da aka amince da su bisa yin sasanci, wanda dukkaninsu magoya bayan ministan Abuja ne. 'Ya'yan jam'iyyar PDP da suke marawa gwamnonin jam'iyyar baya ƙarƙashin gwamnatin zartarwa da Tanimu Turaki ke jagoranta sun yi alkawarin bin duk wani hanyoyin da suka dace domin ganin an magance matsalolin da jam'iyyar ke fuskanta. Haka kuma kaso mai yawa na 'ya'yan jam'iyyar da suke marawa Wike baya ƙarƙashin kwamitin zartarwa sun amince da shugabancin jam'iyyar na shiya-shiya ƙarƙashin shirin sasanci gabanin taron jam'iyyar na ƙasa da za a gudanar a ranakun 29 zuwa 30 ga watan Maris ɗin shekarar 2026. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar SVTV muryar gaskiya da ke yaɗa labaranta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci, yanzu kuma labaran za su ɗora. Tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya ajiye aniyarsa ta tsayawa takarar gwamna a shekara ta 2027, sannan ya ce zai marawa gwamna Dauda Lawal baya a takararsa karo na biyu. Matawalle, wanda shine shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, ya sauka akan mukaminsa na gwamnan Zamfara ne a shekara ta 2023, sannan ya koma jam'iyyar PDP. Ƙaramin ministan ya bayyana haka ne a lokacin da gwamna Lawal ya dawo jam'iyyar APC, sannan ya ce ya dakatar da ƙudurinsa na tsayawa takarar gwamnan Zamfara a shekara ta 2027, tare da cewa tabbas zai marawa Dauda Lawal baya a zaɓen shekarar 2027. Da yake jawabi a taron amsar gwamna Lawal zuwa jam'iyyar APC, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce gwamnatin tarayya ta mai da hankali wajen ganin ta kawar da ayyukan ta'addanci a faɗin jihar Zamfara. Shettima ya tabbatar da cewa gwamnatin Tinubu za ta ƙaro ƙwararrun jami'an tsaro da kayayyakin aiki domin magance matsalar tsaro da jihar ke fuskanta. Sannan ya yi kira ga Zamfarawa su goyi bayan gwamna Lawal a zaɓen shekara ta 2027. Jam'iyyun siyasa sun nuna damuwa akan yadda hukumar zaɓe ta fitar da jadawalin zaɓen jam'iyyu, tare da cewa tsarin zai iya kawo koma baya ga zaɓen shekarar 2027. Da yake jawabi a wajen taron da aka yi a Abuja, shugaban haɗakar jam'iyyun ya ƙalubalanci yadda hukumar INEC ta bayyana yadda za a yi zaɓen fidda gwani kai tsaye da kuma yadda 'ya'yan jam'iyyu za su yi rijista, lamarin da ya bayyana a matsayin abin da bai kamata ba. Shugaban haɗakan jam'iyyun Yusuf Ɗantalle Ya bayyana damuwa akan tsarin hukumar zaɓe ta shekarar 2026, sannan ya yi gargaɗi da cewa abubuwan da ba a gyara ba za su iya kawo rashin gudanar da zaɓen cikin gaskiya da adalci. Haka kuma jam'iyyun sun shawarci hukumar zaɓe ta ƙasa da 'yan majalisu su sake duba sabon tsarin zaɓen domin a yi gyara don tabbatar da adalci. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta fitar da Abubakar Malami da iyalansa a gidansa da ke birnin Abuja, duk da cewa kotu bata ba da izinin karɓe kadarorinsa ba. Tsohon ministan shari'a Malami ya tabbatar wa manema labarai haka. Sannan ya ce jami'an EFCC sun zo gidansa a ranar Litinin ɗin da ta gabata, kuma daga bisani suka dawo a ranar Talata domin ƙwace gidansa. Malami ya bayyana gidan a matsayin na iyalansa wanda yake kusa da titin Amazon a Maitama a Abuja. Sannan ya ce kotu ta ba EFCC dokar ƙwace gidan a ranar 6 ga watan Janairun shekarar 2026, amma ya ɗaukaka ƙara dokar ta kuma dakatar da aiwatar da hakan. Haka kuma Malami ya ce kotun bata ba hukumar umarni ba. Ya kalubalanci dokar a babban kotun tarayya, wanda aka ɗage ƙarar har zuwa ranar 20 ga watan Afrilun shekarar 2026 mai zuwa. Hukumar yaƙi da zambar kuɗaɗe ta ƙasa ICPC ta gurfanar da tsohon gwamna Nasir El Rufa'i a gaban babbar kotun shari'a da ke Kaduna tare da tsaurara matakan tsaro. Tsohon gwamnan jihar Kaduna an dawo da shi kotu ne domin kare kansa akan ƙorafe-ƙorafe 10 wanda suka hada da karkatar da kuɗaɗen gwamnati da almubazzaranci da ofishinsa. Idan ba a manta ba, tun farko hukumar EFCC ta tsare El Rufa'i, sai dai bayan ta ba da belinsa, hukumar yaƙi da zambar kuɗaɗe ICPC ta ƙara kama shi tare da sakaya shi a kurkuku. Daga cikin tuhume-tuhumen 10 da ake yi wa El Rufa'i akwai batun karya doka da wawuri wasu daloli a lokacin da yake kan kujerar gwamnan Kaduna. Yanzu haka dai kotu ta ɗage ƙarar zuwa ranar 31 ga watan Maris domin sauraron shari'ar da kuma batun ba da belinsa da kuma ƙorafe-ƙorafen da ake yi masa da Joel Adoga da sauransu. Fadar shugaban ƙasa ta buƙaci Sanata Ali Ndume ya riƙa ba jami'an tsaro shawara akan yadda za su kawar da 'yan ta'adda maimakon sukar su da yake yi. Kakakin shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya sanar da haka, sannan ya ce Ndume ya bayyana a gidan talabijin ƙarara cewa masu ba 'yan ta'adda bayanan sirri suna cikin Najeriya. Onanuga ya kuma ce idan Sanata Ndume ya samu labarin akan ayyukan ta'addanci ko wani hari da za su kai, ya kamata ya sanar da jami'an tsaro domin a ɗaukan matakan gaggawa. Sannan ya ce batun tsaro na buƙatar ƙwararru za su iya magance shi, ba yawan bututai ba. Idan za a iya tunawa, Sanata Ndume ya fito a talabijin yana cewa 'yan ta'adda na amfani da baburan haya da keke napep wajen dakon kayayyakin fashewa da kuma samun bayanan sirri ga mazauna yankunan da matsalar tsaro ke shafa. Ƙarshen cikakkun labaran kenan, sai dai tun da fari kun ji cewa gwamnatin tarayya za ta kirkiro da shirin samar da jin kai da zai fidda 'yan Najeriya fiye da miliyan 50 a ƙangin talauci. Fadar shugaban ƙasa ta ba 'yan Najeriya haƙuri akan rashin samun isasshiyar wutar lantarki. Sanata Kashim Shettima ya amshi gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal da magoya bayansa zuwa jam'iyyar APC. Hukumar ICPC ta gurfanar da El Rufai a gaban babbar kotun shari'a da ke Kaduna cikin matakan tsaro. Ƙarshen cikakkun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran Ismail Abdulaziz da Muhammad Tukur Abdullahi, ni Fatima Ibrahim da na karanta ke cewa mu kasance lafiya.